Labari na labari ne mai abin tausayi, kuma labari ne wanda jama'a idan suka ji ina neman shawararsu. Na kasance ni da mijina muna zaman lafiya, yana so na, ina son shi. Bugu da ƙari, duk abin da mijina ya gani yakan sai mani ya kawo min gida. Idan ya kawo min gida, nakan mishi godiya. Idan na mishi godiya, in saka mishi da alkhairi, in ma iyayenmu addu'a, in ce mishi Allah ya ƙara maka buɗe mai gidana, my darling. Daga haka da haka, daga haka idan ya kawo min na buɗe abun, sai ya kasance in ɗauka in ɗaura a kafafen sada zumunta, wato kamar Facebook da WhatsApp. Mukan ta yin wa'innan irin abubuwa na kyautata ma juna da ni da mijina, amma kuma akwai wani abu ɗaya da nake yi wanda ba tare da shi ya sani ba. Watan idan ya kawo min wannan kyauta, sai in ɗauka in sa ta a kafafen sada zumunta kamar Facebook, IG da kuma WhatsApp. Ni a gurina ina ganin ba komai ba ne, ina ganin nuna bajinta ne da godiya yadda kowace mace za ta iya yi idan mijinta ya mata abun gwaninta. To ban san cewa wannan abun yana da illa ba har sanda na zo na shiga cikin wannan halin. Kamun in ci gaba da magana, zan so in faɗa muku abin da ya faru a cikin rayuwata ta yanzu wanda ina neman shawararku. Ana cikin haka, ina cikin wannan posta-postan, yau in posta abu, gobe in posta abu, jibi in posta abu, wata ran ma har sai in posta abun in sa hoton mijina. Sai tafiya ta kama mijina zuwa Dubai. Da tafiya ta kama shi zuwa Dubai akan zai yi 'yan watanni, wanda kaman wata 3 ne, amma idan gurin aiki za su iya su extending mishi, su ƙara mishi watannin kenan. Zai dai tafi, amma ranar dawowa ban sani ba. Ni dai kawai ya ce mun maybe ya yi wata 3 ko kuma ya fi haka, saboda aikin zai iya ci gaba wanda ba zai dawo a kan kari ba. Ina cikin zaune sai mijina wata rana ya kira ni a waya. Da ya kira ni a waya sai ya turo min motoci farare guda biyu, watan Benz. Da ya turo min motoci guda biyu Benz, sai na ce, "Wow darling, waɗannan motocin fa?" Sai ya ce, "Ah baby, ai wannan motocin namu ne ni da ke, waɗanda na siya mana." Ni kuma ban yi ƙasa a gwiwa ba, na yi mishi godiya, na mishi addu'a kamar yadda na saba ne ma iyayenmu addu'a, na mishi addu'an Allah ya ƙara mishi buɗi. Bugu da ƙari sai na ɗauki wannan hoton motar tawa, na ɗauki hoton mijina, sai na sa kamar yadda na saba, na sa su a kafofin yaɗa zumunta, wato su Facebook da IG, yadda dai na saba sawa kullum. To ana cikin haka, an yi haka da wata 2, kawai sai na shiga cikin handle ɗin da nake shiga, wato na watsa labarai, sai na ga wata mata posting ɗin hoto mota da kuma katin aure. To abin da ya bani mamaki, sai na ga wannan motar farar Benza ce, exactly irin wacce mijina ya siya mun. Sai na zo kuma na ga sunan mijina da sunan mahaifinsa, date ɗin aure, komai da komai an sa. Sai na ga ta sa wannan hoton Benzan "From my habibi." Abin sai ya ɗaure mun kai. Ina ci gaba da bincike, da na bincika sai na ga cewa komai da komai, duk da na san cewa kamfani ba sa yin abu ɗaya, ba sa yin abu biyu, kuma ba sa yin, suna yin abubuwa bila adadin wanda kuma zai kasance komai iri ɗaya. To ba abin da ya bani mamaki ba kenan, wannan sunan da na gani irin na mijina da kuma sunan mahaifin mijina. Ina ta bincike, ina ta bincike, sai na bi, ina ta binta, ina ta binta, sai na tambaye ta, "A'a, na ga kin sa hoton Benza, congratulation da kuma mijinki da saurayinki da zai aure ki, amma ina so in san waye shi." Sai ta yi murmushi ta ce, "Ba za ki san waye shi ba, saboda aure mijina ne wanda zai aure ni, kuma mota ya turo min, ya siya mana mota daga Dubai, yana Dubai ya siya mana mota." Sai na ce, "A'a, ya siya muku mota? Mota ni ma ai mijina ya siya min mota." Sai ce, "Ba za ki gane ba ne yar uwa, ni wanda zai aure ni ne ya siya mun." To a haka dai sai na sa ƙawata ta bincika mun komai, sai ta ce ba komai. Tana ci gaba da bincike, tana bincike, tana bincike, har muka gano, muka samu namban wannan saurayin nata wanda zai aure ta. Da muka samu namban saurayinta wanda zai aure ta, sai na ga namban ta yi daidai da namban mijina. Sai na ce ƙawata ta kira shi.
Ta mishi wata murya, duk da ya san muryarta. Da ta kira shi sai ya amsa, sai ta ce ango ango, sai ya ce ango gudai. To wannan abin sai ya bata mamaki, sai ta ce to Allah ya sanya alkhairi kuma Allah ya nuna mana ranar aure. To sai na kashe, sai ta kashe wayan. Da ta kashe wayar sai ta tafi. Da ta tafi sai ta zo gidan, ta ce min ke fa ƙawa, kamun ma ta zo ta kira ni, sai ta ce min ke fa ƙawa, na kira mijinki ga shi na ce mishi ango, ya ce ango gudai, kuma na mishi congrat, ya ce ya gode. To abin da ya ɗaure mun kai kenan. Abin da ya ɗaure mun kai kenan shine na ce bari zo in gaya miki, kuma wannan number da kika ban number waya ce, kuma komai nashi da nashi ne, tabbas kuwa mijinki ne zai auri wannan yarinyar, kuma dai wannan farar mota motar ki ce. Ni kuma sai kaina ya ɗaure, da kaina ya ɗaure na rasa yanda zan yi. Shine yanzu na zo jama'a ku bani shawara, meye zan yi in ceci kaina, kuma wata shawara ce wacce za ku bani in karɓi motata kuma in karɓi mijina? Dan ni gaskiya ban shirya zama da wata 'ya wacce ban sani ba, ko in ce wata budurwa wacce ban sani ba wanda mijina zai aura. Hankalina a tashe yake, kuma ni ina ci gaba da yin addu'a. Na san ban taɓa wa mijina wani laifi ba a wanda na sani cewa kuskure ne, amma ɗan adam ajizi ne. Maybe ina mishi wasu abubuwan, ko kuma wannan fasta-fastan da nake yi a waya shine ya ja mun. To yanzu jama'a ina so ku bani shawara, me zan yi, ya kuma zan yi in samu mafita.